Na'am, so assalamu alaikum wa rahmatullah. So barkanmu da kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Our Trading. So a cikin wannan bidiyo za mu yi magana ne akan market maker model. So market maker model, model ne wanda yake a matsayinka na trader, model ne wanda za ka ɗauke shi a matsayin iya shi kaɗai ya ishe ka kana trading. Idan ka ɗauki market maker model, buy or sell model, ya ishe ka strategy ne mai zaman kansa market maker model. So kafin mu shiga cikin shirin, idan wannan shine shigowarka na farko cikin wannan channel, ka danna mana subscribe, a mana like, idan da question mu haɗu a comment section. Ok, so a da fari market maker model wani strategy ne wanda akan gano motsin shigar manyan traders a cikin wannan kasuwa. In na ce manyan traders a cikin wannan kasuwa, yadda ake gane motsinsu, ina nufin institutional bodies kenan, irin su banki, irin su companies ko da big boys da dai sauransu. So akan iya gane motsinsu a cikin kasuwa. Yadda ake ganewa shine ta cikin ICT market maker model wanda oga kwata-kwata ICT da kansa, the inner circle trader, ya ƙirƙira kuma ya koyar. So yanzu zan nuna mana ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin shirin. So kamar yadda kuke ganin wannan sketch ɗin a cikin screen nawa, so da fari dai abin da ya kamata ku sani shine time frame alignment na market maker model. So time frame alignment na market maker model zai kasance mana gashi a nan. Idan kana da monthly PD array, okay, monthly PD array, za ka yi amfani da daily market maker model, za ka yi amfani da daily structure ne. Za ka yi switching zuwa daily structure ka ga structure ka. Idan ka samu PD array ɗinka a weekly, za ka yi switching zuwa 4 hour ka duba structure ka. Haka daily PD array, idan ka samu daily PD array, so za ka yi switching zuwa H1, 1 hour time frame, sai ka duba structure. Ok, za mu shiga za ku ga me nake nufi. So haka H4, daga 4 hour time frame idan ka ga PD array ka, so za ka ɗauki 15 minute ne ka je ka duba structure naka. Ok, haka dai gashi nan dai H1 za ka tafi 5 minute ka duba structure ka. Haka idan a 15 minute PD array ka gani, ka ga 15 minute PD array, so za ka yi switching zuwa 1 minute domin ka ga structure ka. Me hakan yake nufi idan mun shigo cikin sketch ɗinmu? Hakan yana nufin a market maker model kana buƙatar abubuwa ne kamar guda huɗu. Na farko dai kana buƙatar PD array. Idan mun ce PD array, premium and discount array, kun riga da kun sani, order block, fair value gap, mitigation block, breaker block, wane ne da dai sauransu, IFVG, FVG da dai sauransu, duka kun sani su ne a PD arrays namu. Ok, so idan ka samu PD array naka, next abin da kake nema shine kana neman target ne. Ok, kana neman target ne, ina market ɗin za ta je ta. So idan ka nemi PD array ka misali a 4 hour time frame, ka yi marking nasa, me za ka yi shine sai ka nemi target, ina wannan market ɗin za ta a lissafinka. A lissafinka idan an taɓa maka wannan PD array, to ina market ɗin za ta dosa. So inda market ɗin za ta dosa shine abu na biyu da za ka nema. Abu na uku da za ka duba shine shin wannan movement ɗin da aka yi aka zo maka jikin PD array ka, ya aka yi aka zo shi? Ok, ya aka yi aka zo jikin wannan PD array naka? So yadda aka yi aka zo maka jikin PD array naka shine zai faɗa maka ga yadda za ka kama entry naka. Ok, so bayan ka nemi abu na uku, so sai abu na huɗu. Abu na huɗu da za ka nema shine entry ɗinka, wanda shine muke cewa market structure shift.
Sai ka harbe ta, sai ka yi targeting na opposite liquidity ko. So abu na farko daga cikin huɗun nan da na faɗa mana shine na ce PD array. So ya za a yi ka samu PD array ɗinka? Yadda za ka samu PD array ɗinka shine your higher time frame a point of interest. Okay, higher time frame PD array ɗinka shine, in kun duba higher time frame ɗinka, idan ya kasance maka monthly time frame, to kaga kenan a monthly time frame za ka duba PD array ɗinka, ka duba order block ɗinka ko breaker ɗinka ko mitigation. In ma kai ranger ne, ka duba range high ɗinka ko range low naka. So ya danganta. Wannan shine PD array. Haka weekly ɗinka, idan ya kasance maka a weekly ne, so weekly time frame ɗinka shine higher time frame naka. So don haka a nan za ka duba PD array naka. To abu na farko kenan, PD array. So idan kun duba wannan sketch ɗin, za ku ga na zana wannan. So wannan shine yake representing na PD array namu. Misali, amma ba mu saka PD array, PD array. So ka kaddara wannan shine PD array naka. Okay, so ka yi marking nasa 4 hour time frame. To menene abu na gaba da na ce muku? Shine target. Abu na farko, your PD array. Abu na biyu, your target. So bayan an zo maka jikin PD array ɗinka, ina kake target? Abin da kake target shine opposite liquidity. Opposite liquidity nan, idan bullish order block ce ko breaker ko ma menene, so me kake target shine a juya ko. To juyawan da za a yi, ina ne target ɗinka? Ina kake tunanin za a je? To in this case, target ɗinmu shine wannan high ɗin, wannan line ko. Ok, wannan line shine target namu. Yanzu misali, bara na rubuta target. Ok, to ina ne target naka? Shine abu na biyu fa. Abu na farko, your PD array. In kai marking PD array ɗinka, ka jira aka zo jikinsa, to menene target naka? Opposite liquidity. This is the opposite liquidity. Ok, so shine target namu. So sai na ce muku sai abu na uku. Abu na uku shine structure. So structure za ka neme ta ne a time frame alignment na wannan time frame ɗin. Za ka yi switching ne zuwa ƙaramin time frame ka duba structure. Me muke nema a structure shine zan faɗa mana yanzu. So na ce mana mu ƙaddara wannan 4 hour time frame ne muka samu PD array ɗinmu, to muka kuma samu target namu. So sai mu duba mu yi switching daga 4 hour time frame. Ina na ce mana time frame alignment namu? Gashi. Daga H4 PD array za mu yi switching zuwa 15 minute structure. 15 minute structure, abinda muke nema a market maker model shine muna neman consolidation ne guda uku, wato accumulation kala uku. Accumulation na farko, za ka duba ka ga structure yadda ta taho, ya aka yi market ɗin ta taho ta zo jikin PD array ɗin naka. Shine fa abin da aka duba. Daga tafiyar da aka yi aka zo jikin PD array ɗinka, daga asalin target naka, tafiyan da aka yi, so sai ka duba kana so ka samu abu uku ne. Ok, kana so ka samu accumulation, wato consolidation guda uku. Na farko shine muke ce masa original consolidation, original accumulation. Ba mu rubuta masa accumulation nasa. Ok, original ko haka ko original accumulation. So original accumulation, so haka za mu rubuta shi, ba mu ɗora shi a sama. So original accumulation gashi shine abin da za ka duba. Idan aka samu original accumulation, so a samu kuma wani another accumulation ɗin wanda shine muke kiransa da me? Accumulation phase 1. Ok, wannan shine muke kiransa accumulation phase 1, kamar haka: accumulation 1. Ok, Wannan shine accumulation phase 1, muna kiransa accumulation phase 1. Duka wannan structure muke so ka samo mana a cikin me? A cikin market maker model ɗinka, a cikin tafiyan da aka yi aka zo jikin PD array ɗin. Ina fata kana fahimta. So sai mu zo mu nan mu ƙara neman wani accumulation ɗin, accumulation na uku kenan, wanda shine muke kiransa da reaccumulation. Ok, shine muke kiransa reaccumulation. Reaccumulation shine reaccumulation. So idan ka samu waɗannan phases ɗin na consolidation, wato market ɗin tana tafiya yayin da za ta zo ta jikin wannan PD array ɗin naka, idan ka duba a ƙaramin time frame ɗin, za ka ga ta maka structure nan, ta maka consolidation kala uku nan. Na farko na ce muku muna kiransa original accumulation, yana kasance man accumulation ne wanda ba a fiye kwashe samansa ba, ok, ba a fiye masa turtle soup ba. So wannan shine asalin consolidation ɗin. Sai kuma market ta yi expansion. Bayan market ta yi expansion, sai ta ƙara yin wani consolidation ɗin. Zan market ta ƙara expansion, sai ta ƙara yin wani consolidation ɗin. So wannan phases ɗin guda uku na consolidation, so su muke so a samu a cikin wannan ƙaramin time frame da ka yi switching zuwa shi. Ok, waɗannan phases ɗin muke so mu samu. Idan a 1 hour time frame ka yi ka nemi PD array ɗinka, kaga za ka koma 5 minute kenan. Gashi nan 1 hour, za ka koma 5 minute ka duba me? Ka duba accumulation ɗinka, ka duba phase ɗin accumulation ɗinka guda uku. Idan ka samu waɗannan phases ɗin guda uku nan, za mu shiga cikin chart za ku gani. So shine structure, wannan shine structure, wato abu na uku da zaka duba structure ka. Abu na farko, your PD array a higher time frame. Still a higher time frame ɗin zaka duba abu na biyu, shine target naka. Sai ka yi switching zuwa ƙaramin time frame, sai ka duba me? Sai ka duba amma structure naka. Structure naka shine abu na uku. Ya structure za ta kasance? Shine ka ga cewa akwai phases guda uku na me? Na consolidation, wanda kowanne in aka yi shi za mu sami expansion, sai a ƙara wani, sai a sami expansion, har a zo a yi shooting na PD array naka. So abu na huɗu shine na ce maka market structure shift, wanda shine entry model ɗin da za ka samu ka shiga cikin wannan movement ɗin da za a yi a zo target naka. Wato bayan an taɓa PD array ɗinka, za a juya, ko idan an juya a maka market structure shift, sai a dawo ka shiga entry model ne wannan, my student knows better. Ok, so sai su yi entry, sai a zo wannan target ɗin. So wannan shine market maker model. So wani abu da nake so ku gane a nan shine, idan mun ce market maker model, ko ba gashi ba, MMXM, ko M guda biyu sai X sai M. To wannan yana faɗa mana cewa M ta farko tana faɗa mana market, M ta biyu maker. Wannan model ɗin X ɗin nan shine idan buy model ne, shine X ɗin nan tana matsayin buy. Idan sell model ne, X ɗin nan tana matsayin sell. Ok, model shine M ɗin gaba, ita kuma market maker buy or sell model. X ɗin nan tana nufin buy or sell, sai kuma M ɗin gaba model, market maker buy or sell model shine abin da wannan market maker ɗin take nufi. I repeat myself several times, ina fata an fahimta. So yanzu za mu shiga cikin chart, za ku ga abin da ake nufi. Abin da nake nufi da kaga yanzu kamar nan market maker buy model ne, saboda me? Buy za a tafi. Ok, za mu yi targeting na buy a liquidity ne, so shine buy model, market maker buy model. Haka idan daga sama ne za a iyo kar, sai mu kira shi da me? Market maker sell model. Wannan X ɗin sai mu maida ta sell, sai mu maida ta S, market maker sell model. Haka tun da wannan buy ne, shi kuma sai mu maida shi market maker buy model. So bara na shiga cikin chart mu ɗan duba. Yanzu idan kun kula a nan wajen, yawwa. So Yanzu a nan muna 4 hour time frame ne, gashi this is 4 hour time frame. So idan ka kula, markets ta taho mana all the way daga saman nan ta iyo haka. Yauwa, ban nuna mana wani abu ba. A cikin sketch namu ya kamata na nuna mana cewa shi market maker model yana kasancewa ne kamar kofi haka. Kaga haka? Haka yake kasancewa kamar V kuma kamar kofi. Ok, wato tafiya ce aka yi ta daga haka wannan cap ɗin, sell cap, ok, zuwa me? Zuwa buy cap. Yana kasancewa kamar kofi haka. So don haka in har kaga an yi wannan kofin haka ya lanƙwasa hakan nan, kuma sai ka duba sai ka ga phases ɗin nan guda uku, kaga accumulation phase 1, expansion, accumulation phase 2, accumulation phase 3, wato original accumulation, accumulation phase 1 da kuma reaccumulation. In dai kaga wannan a wannan side ɗin, to ɗaya side ɗin shine za ka yi trading nasa, shine za ka kama shi. Market maker model ɗin yana kasance mana kamar kofi haka. Ka gane? Haka idan na sell ne zai kasance mana kamar ƙaƙa kenan. Idan na kofi ne misali, idan na sell ne zai kasance mana kamar haka. Kaga haka? Haka zai kasance mana. Wato za ka samu consolidation ɗinka na farko a nan, za ka samu accumulation ɗinka na biyu a nan, sai kuma your last a daidai inda PD array ɗinka yake ko, sai ka kama ta a nan, sai ka harbe ta, sai a iyo ƙasa da kai. Shikenan fa. So bara mu shiga cikin chart ɗin, manta na yi ban nuna mana ba. So yanzu muna zaune a nan, ga PD array mu na iyo marking. Make I zoom in again. Ga PD array mu mun iyo marking. Kaga yanzu ai a nan mun samu sell side of the curve. Ba ga shi ba? Wannan bai yi ba. Yanzu kaga ai a nan ikon God. Yanzu kaga nan wannan movement ɗin da aka iyo zuwa ƙar, mun samu me? Mun samu sell side of the curve. To za mu yi entry ne mu kama me? Buy side of the curve zuwa me? Zuwa nan wajen. So shine lissafin market maker model. Kaga ai ya kasance mana kamar V haka, kuma kamar haka dai, kamar kofi, kamar U kuma haka. So haka yake kasancewa. So idan ka ga market ɗin ta yi irin hakan nan, ta zo ta yi hitting na higher time frame PD array ɗinka a ƙar, so za ka yi expecting za ta juya ko? To juyawan da za ta yi shine za ka nemi entry naka. So in this case yanzu muna a 4 hour time frame. Make I delete this one. So muna 4 hour time frame. Wannan layin da kuke gani guda biyun nan PD array mu ne, gashi na je ni na iyo marking nasa, bara ku gan shi. Kun gan shi, wata order block ɗin mu ce, ga ta nan na iyo marking nata. So ita ce me? Ita ce higher time frame a abin nan ɗina, PD array ɗina. Ok, gashi nan na je na iyo marking nata, gashi nan market ta taho ta mun kamar kofi na haka, ta lanƙwaso ta zo ta jikin PD array ɗina. Kaga na samu abu na farko, na samu mai PD array ɗina, gashi an zo min jikinsa. So yanzu abu na biyu da zan duba, na ce muku sai me? Za ka iya bani amsa? Abu na biyu sai me? Abu na biyu na ce muku sai kuma target. Menene target ɗinmu idan an juya? Shine a zo wannan asalin saman original consolidation ɗinmu. Wannan a nan za mu samu original consolidation ɗinmu. So asalin nan za ka yi marking nasa, shine target ɗin. Ok, shine target ɗinka. Daga inda aka fara maka a original consolidation naka, highest ɗinsu za ka yi marking, shine me? Shine target ɗin. Shine market za ta taho ta zo ta yi trading zuwa gare shi. Shine target naka. Sai na faɗa muku cewar abu na uku. Abu na uku shine ka je ka duba ka ga wannan structure da aka yi daga nan aka taho aka zo jikin PD array ka, ya aka yi aka yi tafiya ko? Shine za ka yi switching zuwa ƙaramin time frame. In this case muna 4 hour time frame. Wanne ne time frame alignment namu? Ka ba kanka amsa. Daga 4 hour time frame sai mu koma 15 minute time frame. Gashi za mu koma 15 minute time frame. So a 15 minute time frame, bara na nemo mana a wajen sai mu gani. So in this 15 minute time frame, Me na ce mana za mu nema? Shine a nan ne za mu nemi entry model ɗin. Mun ka kula ga asal, okay, za mu nemi structure mu ko? Za mu nemi structure mu guda nawa? Guda uku. So idan ka duba structure ka, ka ga bai baka wannan stage guda uku ba, so sai ka haƙura, wannan ba market maker model ba ne. To idan kun kula a nan, a asalin wannan wajen muna da original consolidation. Farkon inda aka fara mana wannan abun, muna da original consolidation a nan wajen ko? Ba ga shi ba, market ta tsaya a nan ta yi cu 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 cu, ok, zan sai ta yi expanding zuwa ƙarko. Kana da original consolidation a nan wajen, bara mu rubuta shi, shine muke ce masa original consolidation ko? Za mu rubuta shi kamar haka: original accumulation, original accumulation. In na ce accumulation, na ce consolidation, kusan abu ɗaya nake nufi. Ok, kana da original accumulation a nan. So kaga wannan shine yadda aka duba structure ka. Kaga a nan market ɗin ta tsaya ta yi cu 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 ko? So sai ta yi expansion ɗinta zuwa ƙara a 15 minute time frame namu. So another, in ka kula nan wajen ma gashi nan consolidation market ɗin ta yi. In ka kula nan wajen gashi nan market ɗin ta tsaya ta yi consolidation a nan. Kaga kana da me? Phase 1 accumulation, phase 1 shine muke kiransa da accumulation ko? Ok, shine muke kiransa da wannan suna accumulation phase 1. Za ka iya rubuta phase ɗin kamar haka, amma ba na yin haka. Accumulation phase 1 gashi nan mun rubuta shi, shi ma mun samu ko? Sai mu duba daga expansion ɗin da aka yi zuwa hitting na PD array ɗinmu, wani accumulation kuma muke da shi. Again, idan ka kula, idan idonka ya kai maka daidai, a nan muna da wani a consolidation ɗin ko? Ba ga shi ba, nan wajen gaba ɗaya nan is consolidation. Kaga muna da consolidation ɗinmu na me? Na uku, wanda daga shi ne aka iyo expansion ɗinmu, aka zo mana aka yi hitting na PD array mu. Ga wajen ma da aka yi hitting na PD array mu ko? So shi wannan shine muke kiransa da reaccumulation ko? Reaccumulation wannan muke kiransa, shine a phase ɗinmu na ƙarshe, reaccumulation ko? Reaccumulation wannan shine muke kiransa da reaccumulation. So make I zoom, ok, bana matse screen ɗina. So in kun kula, kaga mun samu structure mu. So in har ka samu wannan structure, to wannan yana isar maka saƙon cewar eh, wannan market maker model ne. Wannan tafiyar da aka yi kamar kofi hakan nan ko? Ba ga shi ba, ba na goge dai. So in har ka samu wannan phases ɗin kafin a yi hitting na wannan PD array ɗin, so wannan ya faɗa maka cewar this is market maker model. Ok, so ya za a yi ka yi entry bayan an yi hitting na PD array ɗinka? Shine na ce maka entry model na market structure shift shine ya fi daɗi. Ok, market structure shift idan ka sani, so congratulations. Idan baka san market structure shift entry ba, so you have a lot to go. So sabida a trading news aka yi ma misali nan, ina expecting trading news ne nan, shine aka samu wannan massive movement to the upside ɗin. Bayan market ɗin ta shigo mana gashi cikin PD array ɗin mu, aka tsaya ana co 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 co, market ɗin bata mana market structure shift ba. In ka san menene market structure shift, in ka kula market bayan ta yi hitting na PD array ɗin mu gashi, sai ta yi leaving na wannan high ɗin ko bata yi taking nasa ba, ka ba ma market structure shift ba. Again ta ƙara engineering ɗin wannan liquidity. Kaga market ɗin just a nan ta yi ta engineering na liquidity ne har ta zo ta mana me? Ta mana turtle soup. In ka san menene turtle soup, so ɗalibai na knows better. Ok, ɗalibai na sun san menene turtle soup. Ok, so normally Kana zaune aka maka turtle soup. Ok, gashi sai aka juya. Bayan an juya, ba gashi ba, ka samu market structure shift ɗinka a nan wajen ko? Wannan wajen shine market structure shift line namu. Ok, market structure shift gashi, bara na ja. Kaga market ɗin ai ta yi shifting in structure, wannan massive candle ɗin. To idan kai ɗalibi na ne, ok, kai ka sani cewa wannan menene wannan candle ɗin da ya haka, ka san sunansa, ka san menene shi if you are my student. So ya nake entry da shi shine zan yi measuring na abin nan nasa da Fibonacci tools ɗina ko? Ba ga shi ba, ba na yin amfani da wannan cross ɗin, ba na goge, bara ka ga. Ai ga shi kamar fair value gap ko? So amma ba fair value gap muke kiransa ba ko? Za mu auna shi da mai premium and discount namu ko? Ga shi nan 50% namu. So below 50% namu, ok, shine 50% line namu, shine inda za mu samu entry a shi. So this is another cheat code na baka shi a cikin wannan bidiyon. Gashi nan, in ka ga wannan ba zan faɗa maka sunansa ba, my student knows. Ok, so gashi nan market ɗin mai ta zo ta yi, ta zo ta yi hitting na 50% line namu. So nake na daidaita shi ya zauna mana daidai. Yawwa, sai na yi extending nasa ko? Yawwa, so in ka kula market ɗin ta dawo ta yi trading zuwa mai 50% na mai 50% level na wannan amma a PDRA ɗin namu, wanda bayan an mana mai market structure shift, ba ga market structure shift line namu ba, wanda kuma kai ka sani idan kai ɗalibi na ne, ka san cewar market structure shift ɗin nan market is aggressive ko is not aggressive. If you are my student, you know my student knows better. So aka juyo, kaga kana da entry ɗinka na long position na farko a nan wajen ko? Gashi tas sai ka harbe ta ko? Sai ka yi targeting naka, sai ka nemi SL naka. Idan swing trading za ka yi, SL ɗinka tana me? Tana ƙasan wannan asalin PDRA ɗin idan swing trade za ka yi. Amma idan ba swing trading za ka yi ba, ka iya adjusting SL ɗinka ta kasance maka a daidai hakan nan. Ok, so amma idan swing trading za ka yi, SL ɗinka tana ƙasan wannan asalin PDRA ɗin naka na higher time frame ko? So kamar dai a cikin nan kenan. So ba mu zooming, menene target namu? Ai dama na faɗa muku tun a can, ka nemi target naka since a babban time frame, ka nemi ina ne target naka ko? Asalin target naka shine wancan layin ko? Asalin inda aka fara maka me, inda aka fara maka a consolidation naka, wato wannan wajen ko, shine asalin target naka. Ai na faɗa muku. So don haka shine asalin target naka. So amma a matsayinka na scalper, waɗannan liquidities ɗin irin nan wajen, irin wannan high ɗin TP ne a matsayinka na scalper. Nan ma is TP, ok, haka nan ma is TP. So idan kai swing trader ne, ka dama ai 4 hour time frame a waje ne na me, waje ne na wanda yake day trader ko? Waje ne na day trader 4 hour time frame. Day trader ne zai yi analysis a shi, zai yi entry. Amma kai a matsayinka na scalper, za ka na neman market maker model ne na 1 hour, 1 hour market maker model, ka nemi entry ɗinka a 5 minutes, ok, a matsayinka na scalper. So amma anyway, a matsayinka na day trader kuma, za ka na analysis naka a 4 hour ne, ka nemi PD array naka a 4 hour, ka zo 15 minutes ka nemi structure naka ka yi entry ko? So da haka waɗannan target ɗin su ma target ne. Za ka iya taking first TP a nan, another TP a nan, asalin TP ɗin a nan. So wannan shine market maker model. A kaga wannan wani market maker model ne? This is market maker model buy model ko? Wannan is buy model ko? Ba ga shi nan ba, kana zaune ka ci TP ko? So wannan shine analysis namu na me wannan duka wannan satin aka mana shi. Ok, wannan satin aka, ok, satin da ya gabata ne aka yi wannan. Akwai market maker model na gaba, shi ma sell model, shi kuma wannan is buy model. So bara mu je mu yi sell model. Ok, na fara mana da buy model.
So ba mu je mu yi sell model. Ina fata an fahimta. So ma baka fahimta ba, mu je karatu na gaba. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, a mana subscribe, a mana like, idan da tambaya a mana a comment section. Sannan idan da wani abu da kake mana suggestion, mu haɗu a comment section, guys. So yanzu a nan ba mu yi switching zuwa 4 hour time frame namu domin mu nemo a duka abubuwan da ya kamata mu fara nemowa a nan wajen. Ok, a wajen nan. Ok, so abu na farko shine na ce maka a your higher time frame PD array. In kun kula wannan wajen ko PD array ne, gashi na iyo marking nasa. Bara na yi zooming wajen ku gani. In kun kula, fair value gap ne gashi, ba gashi ba, fair value gap ne na yi marking nasa. So na iyo marking na higher time frame PD array ɗina. Wannan ne mai higher time frame PD array ɗina. So bayan na iyo marking na higher time frame PD array ɗina, ina zaune market sai ta yi trading, gashi. Ba na gyara screen ɗina, make I adjust. So kana zaune sai market ta taho boom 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 boom, sai market ta taɓa maka mai a PD array naka. Bayan market ta yi hitting na PD array ɗinka na 4 hour, so menene next? Na ce maka bayan PD array naka shine your target. Ga PD array ɗinka, sai na ce maka menene next? Na biyu shine your target. Your target na ce maka shine asalin inda kake tunanin nan ne abin nan ɗinka, original consolidation. Kaga waɗannan loss ɗin kenan, wannan kusan equal loss ɗin, su za ka iyo marking, su ne mai, su ne target ɗinka ko opposite liquidity kenan. Daga cikin wannan liquidity na me, na PD array ka zuwa me, zuwa wannan a sell side liquidity ɗin, ko daga wannan buy side liquidity ɗin, which is your PD array, which in this case shine FVG ko FVG ɗinmu. In this case we are referencing with FVG. So bayan ka yi marking na wannan, ka kuma yi marking na target naka, shine na ce maka sai abu na uku. Abu na uku shine structure, wato ya aka yi tafiya aka zo maka jikin PD array ɗinka. Wannan kenan shine na ce maka sai ka yi switching zuwa time frame alignment na wannan a higher time frame abin nan ɗin naka. Kaga in this case 4 hour ne, so 4 hour to 15 minutes ko, sai mu koma 15 minutes. So a 15 minute time frame a nan me za mu yi? A nan a 15 minute time frame za mu duba structure mu, ya aka yi, wata structure ne aka yi aka je mana jiki. Shine muna neman a stage ɗinmu guda uku. So a gurguje dai ga sunan na yi su ko. Original consolidation namu shine nan wajen ko, an mana original consolidation. Sai consolidation ɗinmu na biyu, which is our accumulation. Ga shi na accumulation phase 1 ko, ba na gyara wannan accumulation, ga shi nan accumulation phase 1 center. So ga accumulation ɗinmu phase 1, sai reaccumulation ɗinmu ga shi. Market ɗin ta tsaya ta dinga cucu a nan ko, ta yi sama ta yi ƙar, ta yi sama ta yi ƙar, ga shi nan in ka kula. So wannan shine me, shine consolidation ɗinmu. Sai market ta tafi take expansion ko, ta yi expansion higher har ta zo ta yi trading a cikin me, PD array ɗinmu. So make I zoom in. So bayan an yi marking na PD array naka, ok, bayan an zo an yi hitting nasa, kaga structure ka haka take. So let me tell you, idan fa ka zo ka duba baka ga waɗannan phases ɗin guda uku nan ba, ok, so ka haƙura, wannan ba market maker model ba ne. Wannan market maker models ɗin, banks ɗin nan da companies ɗin nan, manyan institutional bodies ɗin nan, in dai ka ga wannan, to this is a movement. Haka suke movement nasu, okay? They will accumulate, accumulate, expand, accumulate, expand until hitting the PD array. Okay, so bayan an zo PD array naka, ka duba ka ga haka yake, ka duba ka tabbatar da cewar kana da wannan phases ɗin. So yanzu daga jikin higher time frame PD array ɗinka, in this case from 4 hour to what? To 15 minutes. To yanzu me za mu yi?
Gashi an yi shifting na PD array ɗinmu ko? Kuma in ka kula, muna da already muna da wani liquidity, gashi nan da muka iyo marking since a daidai wajen ko a daidai kusa da PD array ɗinmu na 4 hour, muna da wani a liquidity which is a buy side liquidity ko? An yi running nasa, gashi aka yi tapping a cikin PD array namu na 4 hour. So ba na ƙara zooming. So bayan an yi shifting nasa ko, sai market ɗin ta juyo. Da market ɗin ta juyo, me kake nema? Shine kana neman market structure shift. Ya za ka nemi market structure shift ɗinka? Student ɗina sun sani, okay? My student knows better. So yanzu misali, kaga a nan ma kana da a market structure shift, a nan ma so kana da akwai. So amma for a clear view shine na yi amfani da wannan swing low ɗin. Wannan swing low ɗin na yi amfani da shi a matsayin market structure shift ɗina, wato market ɗin ta juya ta fara min taking na me na a waɗannan liquidities ɗin. So saboda ma news ne ya yi taking na wannan high ɗin, ya yi tapping a cikin PD array ɗinmu ya juyo. So during news ne, so ba lalle ka yi catching na wannan market structure shift ɗin ba ma. In ka ɗauki wannan a matsayin market structure shift, to market ɗin bata juya ta tafi PD array ɗinka wanda za ka yi entry ba har sai da ta zo ta yi running na wannan liquidity ɗin. To don haka za mu yi taking wannan as our market structure shift, wanda idan an mana market structure shift, dama mai muke jira shine market ta koma retracement zuwa our FVG ko IFVG ɗin mu, sai mu harbe ta, sai a dawo ko. To kana zaune sai market ɗin ta zo ta boom boom boom, ta maka market structure shift. So market ɗin nan gashi ta mana market structure shift line ɗinmu da wannan. Me hakan yake nufi? My student knows better ko? Okay, VIP student ɗina sun san me yasa a me wane irin wannan market structure shift ne. Okay, they know. I assure you they know about this. So kana zaune sai market ɗin bayan ta maka taking na liquidity ka, wato market structure shift ɗinka, sai ta juya fair value gap ɗinmu. Kaga ai market ɗin ta bar mana fair value gap ko? So entry model namu shine na ce mana entry model na market structure shift. So an zo mana jikin PD array ɗinmu, wato a fair value gap ɗinmu, sai mu yi entry a nan wajen ko, sai ka kama ta. Menene? Sell model ne, you are short position, sai ka harbe ta. SL ɗinka tana ina? SL ɗinka tana saman wannan a me ake ce masa? In this case SL ɗinka tana saman a wannan FVG ɗin. Since FVG ɗin, in kun kula, gashi nan yana da girma sosai ko? So za mu bar shi, sai mu yi targeting. Ina ne target ɗinmu? Our target is our asalin a original abun nan ɗinmu, original consolidation namu, which is tun a babban time frame mun yi marking nasa ko, mun yi shading nasa. Ba gashi ba? Wannan shine asalin target namu ko? If I zoom this market, ba gashi ba? So kana zaune market ɗin boom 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 boom, ta zo ta ko ta taho. Bayan ta taho, ta zo ta ci TP naka, gashi nan. So wannan satin, a yanzu haka market is closed. Wannan satin aka yi closing na a wannan position ɗin, wanda mutane da yawa har da ni daga ciki mun yi trading na a wannan movement ɗin. So amma matsayinmu na scalpers, a nan muka ɗauki TP a wannan low ɗin, a shi muka ɗauki TP a matsayinmu na scalpers. Ok, so wannan shine a market maker model a entry, market maker model a strategy. Ok, ina fata an fahimta. So da Allah a mana like, a mana subscribe, a mana comment, question, answer, suggestion, duka muna godiya. Ok, so guys, mu haɗu a bidiyo na gaba. Idan kana da wani bidiyo da kake so mu maka, so ka faɗa mana a comment section. Thank you guys.